Sallama a gare ki, ya ke tauraron da ke haskaka taurari a sararin samaniya. Rabila, ina miki fatan alkhairi da ke da danginki baki ɗaya. Aminci ya tabbata a gare ki, ya ke sarauniya ta 'yan mata. Ina so na ƙara jaddada miki cewa Sabaru masoyin gaskiya ne a gare ki, saboda ya kasance baya da tunanin wata ɗiya mace idan ba ke bace. Rabila, ina so ki ƙara karɓar soyayyar Sabaru domin baya da tamkarki, saboda kin kasance a cikin tunaninsa a kowane lokaci. Ina da tabbacin cewa Sabaru ba zai taɓa cutar da ke ba a rayuwa domin yana ƙaunar ki. Sabaru ya kasance yana bani labari a kanki a kowane lokaci, har yakan shiga damuwa a wasu lokutan saboda kin mamaye masa zuciyarsa. Rabila, ki natsu ki saurare ni da kunnen basira. Sabaru ya kasance masoyin gaskiya ne a gare ki. Ina ɗaya daga cikin masu shaida cewa lalle yana ƙaunar ki, shi yasa na yi wannan domin na sanar da ke cewa irin ƙaunar da yake miki. Ni na kasance abokinsa ne, shi yasa na gane irin damuwar da yake ciki akan soyayyarki. Sabaru ya yi iya ƙoƙarinsa ya ga ya nuna miki irin ƙaunar da take cikin zuciyarsa, amma ya kasa saboda nauyin so a zuciya. Amma ni na yi amfani da wannan dama domin isar da saƙonsa a gare ki. Ina fatan wannan jawabi da na yi zai miki sanyi a zuciya. Sannan kuma Sabaru ya ƙara samun mazauni a cikin zuciyarki. A nan nake miki bankwana, ya ke kyakkyawa mai haskaka hilin masoya.